Amma yanzu ba a haka.
Wato matsalar shine mafi yawancin waɗanda suke da arzikin a yanzu 'ya'yan talakawa ne. Mafi yawancin wanda kaga suna arziki, da gwamnoninmu, da 'yan majalisunmu, da sanatocinmu, tafi can shugabannin ƙasarmu, da ministocinmu, idan ka irga mutum 10, to takwas a cikinsu 'ya'yan talaka ne, waɗanda mafi yawanci wasu iyayensu ma ko gidan gado ba su ba musu ba. To idan nobody ya zamo somebody, ka gane ko?
Yawa.
To idan ba yana tarbiyya ba ya iya gane, gani yake dukiya ita ce kawai wani mutunci a duniya. Da zai tuna yadda Allah ba a san abin da Allah zai yi ba, da sai ya duba wani bai san future ɗin kowa ba, sai ya duba wannan ya haɗa mutum da amma abocin zumunci, a duba ya ga mai rauni. Kamar yadda ka faɗa, da ana neman zuri'a mai kyau ne. Yanzu mu sulhu a duniya akwai abin da yake ba mu wahala irin sulhun auren irin waɗannan 'ya'yan manyan mutanen? Ba a zaman lafiya, saboda yarinya ba a mata faɗa, ba ta iya rabuwa da samarinta, shi kuma ba iya rabuwa da 'yan matansa, ba iya rabuwa da shaye-shayensa, ba iya rabuwa da yawansa, ba iya rabuwa da irin kalmominsa. Ba a zauna an ɗora su abinda aka nuna musu kawai a duniya mai kuɗi, kuɗi shine daraja.